Da farko dai, tun 1979 nake malami a jami'a ta Bayero, shekara 40 kenan da 'yan kai yanzu. Abinda na karanta da kuma musamman wurin tafiyar da zaɓe, yadda na ga 'yan siyasanmu na Najeriya suke tafiyar da al'amari na zaɓe, kuma in ma an zaɓe su suke wakilci, a gaskiya abin da ban tsoro.
Me ke da ban tsoro a ciki?
Abin da yake da ban tsoro, siyasa mu'amala ce wadda cikin girma da arziki jama'a za su fito su zaɓi waɗanda suke so, waɗanda suke ganin sun dace domin su yi musu shugabanci. Amma ta kai ta kawo yanzu siyasan nan tamu ba girma ba arziki, babu gaskiya, ba riƙon amana. Tun ana ma kimantawa akan karya akan gaba, hatta kai yanzu mai mulki mai iko sai ma ya karya ba akan gaba ba. Hasashen da na yi, da yake ni malami ne na kimiyyar siyasa, akwai matsala ta gaske siyasan nan tamu ta Najeriya a halin yanzu. Yanzu gashi ma duk an taso, wasu na cewa ma a raba, wasu na cewa miye miye. Duk abin da ke kawo haka, rashin shugabanci na gari, saboda an sa son rai da son kai a gaba, kuma gaskiya da riƙon amana an mai da ita baya. To shi yasa muke ganin cewa lokaci ya yi, mutum ba zai ce don ina malamin makaranta ba a zauna a sa ido a bar maɓarnata su shiga gaba daga cikin jama'a, waɗanda ba su san girma ba, ba su san arziki ba, da yawan su ma ba tsoron Allah.
Kamar yanzu Farfesa yana ganin waɗanda ke gudanar da sha'anin ƙasar nan ba mutanen kirki ba ne.
Akasarinsu ba mutanen kirki ba ne. Tunda maɓarnata sun yi kaka gida sun tare kome, mutanen kirkin ma ba su da damar da za su yi abin kirki a cikin waɗannan jam'iyyu dai namu da muka sani. Shi yasa mu muke ganin cewa abin da ya kamata a samu wata tunga daban, wadda abin da aka sa gaba shine samun mutanen kirki su shigo siyasa, kada a ja da baya a sa ido ana duban maɓarnata za su yi gyara, ba za su taɓa gyara ba. Ni ina cikin PRP, na yi rajista tun daga ward level, kuma na yi ne domin in ga wace irin gudunmawa zan bada. APC da PDP sun dai yi duk mun gani, ba gyara suke nufi ba. Ka duba ko wannan faɗa yaƙi cin hanci da rashawa, duk manya-manyan ɓarayin na can baya da ake cewa sun yi sata za a hukunta su da sauransu, sannu-sannu a hankali suna lallaɓawa suna fitowa daga PDP suna dawowa APC, kuma da sun dawo shi kenan sai ka ji magana.
Amma kuma kai ne ka gudanar da zaɓe har sau biyu, ka gudanar jam'iyyar PDP ta yi nasara, ka gudanar kuma jam'iyyar APC ta yi nasara. Baka gano zai ce kai ma kana da wani yanki na alhakin kawo waɗannan akan mulki?
Za a iya cewa, amma ni dai an bani ciyaman na hukumar zaɓe a bisa ƙa'idoji, kuma alhamdulillahi ina alfahari da cewa duk ƙa'idojin nan yadda aka zayyana su mun bi su. Abubuwa suna iya faruwa wanda baka sani ba. Idan aka kawo an ce an yi zaɓe a ƙuri'a, mutane sun karɓi kuɗi sun zaɓi maras kirki, an kawo mana kuma zaɓen nan ba maguɗi aka yi ba, haka ya kasance, to yaya hukumar zaɓe za ta yi? Amma kuma ba zai hana mu yanzu mu fito ba. Aikin zaɓen nan da na yi shekara 5, shi kanshi ma ya nuna mini wasu abubuwan.